Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
'Yan Nijar da takwarorinsu a Najeriya da ke da gonaki a tsallaken iyakokin ƙasashen na fargabar yin asara a bana saboda rashin kulawa da gonakin dalilin rufe kan iyaka bayan juyin mulkin sojoji. Akwai dangantaka mai ƙarfi ta harshe da ƙabila da addini tsakanin Nijar da Najeriya tun lokaci mai tsawo a tarihi. Kuma har yanzu bambancin iyaka bai hana auratayya da kasuwanci da zamantakewa tsakanin ɓangarorin biyu ba. Wakilinmu Zahardin Lawan da ya ziyarci kan iyakar Mai Gatari a baya-bayan nan ya ci karo da wasu manoma da ke da gonaki a tsallaken iyaka, amma ba su san halin da gonakin nasu ke ciki ba saboda sun kasa zuwa. Ga rahoton nasa dai.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya da ke noma a cikin jamhuriyar Nijar sun ce akwai fargabar noman bana za su iya yin asara saboda rufe bodar da mahukunta suka yi, abin da ya sa gonakin ba sa samun kulawa yadda ya kamata. Abdulmalik Husaini wani mutumin ƙaramar hukumar Maigatari ne mai maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar a jihar Jigawa. Ya ce gonar da yake nomawa a wurin mahaifinsa ya gada, kasancewar suna da alaƙa tun iyaye da kakanni.
Duk shekara yana zuwa yana yin wannan noman, in je in yi aikin da zan yi ko kuma in sa masu aiki su mun aikin da za su mun, in sallame su, sannan sai in dawo.
Me ce fargabar ka takamaimai, tunda amfani kamar wake ɗin ya nuna kuma lokaci ne na aje a tsinko?
To, fargaban mu dai halin da ake ciki na yanzu, ana cikin hali mawuyacin hali wanda sanadin wannan rufe boda zai iya lalacewa ko da wani bai je ya taɓa ma ba, saboda musamman shi wake in ba a rore shi ba yana rufewa ne gaba ɗaya.
Kana da wasu gonakin a nan gida kamar Maigatari ɗin haka?
Ina da gona a nan Maigatari wanda bata shafi Nijar ba, ina zuwa ita ma ina duba dukkanin halin da take ciki. Waccan dai abin ya gagara, wadda halin da ake ciki kusan wata guda ko fin wata ba ma zuwa, ba mu san halin da take ciki ba.
Wannan gona da ka kammala yin komai da komai ba a rufe wannan boda ba, kana sa ran za ka samu kamar wake ko gero kamar adadi na nawa haka ko buhu nawa?
Idan mun yi noman nan, kamar waken nan wanda yake shine yanzu a kan gaba, muna samun kamar buhu 5 a gonan ita kaɗai. Gero ma muna samun kamar buhu 6, buhu 7, banda riɗi da dawa shi ma da za mu sa, kowanne muna samu.
Zamantakewa da kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar ta ɗimbin shekaru ta yi matuƙar tasiri wajen haɓaka aminci da ke tsakanin ƙasashen biyu, da har ta kai ga wasu 'yan Nijar ɗin na yin noma a wasu yankunan Najeriya. Malam Lawal Abdu wani mutumin Magarya ne da ke yin noma a yankin Maigatari na jihar Jigawa.
Kaga yadda ƙasar nan take, an rige an rufe iyakoki, babu damar da zaka samu ka fita ka koma yanda zaka matsugunnin ka. Nan kuma mun zo harkokin noman mun gama, kuma muna ta ƙoƙarin mu koma gida. To amma muna fatan Allah sa dai a sasanta yanda za mu yi mu koma gida.
Shi noman da kake yi, wani iri kake yi kuma irin riba da kake samu?
Gaskiya muna yin noma mai kyau, kuma gonakan ne suke da ƙwari. In muka yi muna samun alkhairi. Muna noma wake, muna noma gero, muna noma dawa da riɗi.
Wani labari kake ji daga gonakinka na can Magarya?
To gonakin nan dai har yanzu dai tunda ina nan, kaga dan wani abin da za a bayar a gyara. To tun mun rige mun zo nan gurin, ai kaga dai za a samu naƙasu akan noma. Fata na dai a samu a sasanta tunda mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
A ɓangare guda kuma harkoki na neman durƙushewa a babbar tashar da ake lodin kayan abinci da fasinja zuwa jamhuriyar Nijar a kasuwar Maigatari sakamakon rufe bodar, inda direbobi suka ajiye motocinsu saboda rashin aiki. Tashar wadda aka fi sani da tashar Faranshi da ke iyakar Najeriya da Nijar a ƙaramar hukumar Maigatari. An shafe shekaru da dama ana lodin kaya a manyan motoci da ƙanana zuwa Nijar.
Inda ƙungiyar kula da bunƙasa harkokin kiwo da zaman lafiya tsakanin makiyaya ce ta AREN ta sanar da buƙatunta na ganin an mayar da hankali wajen rayuwar makiyaya da ke cikin tsaka mai wuya a yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun da yau da shekaru da dama ne za a iya cewa harkokin kiwo ke fuskantar tarin matsaloli a yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula, musamman ma yankin iyakoki uku na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da suke maƙwabtaka da jihar Tillaberi, inda makiyaya da dama suka rasa rayukansu, sannan dabbobi dubbai an sace, wasu kuma da dama cikin makiyayan sun shiga hannu ta sabili da matsaloli na ayyukan ta'addanci, wanda ta dalilin hakan makiyaya da dama ke cikin tsaka mai wuya. Dodo Brema shine sakataren gudanarwa na ƙungiyar kula da harkokin makiyaya ta AREN.
S'ils ne quittent pas ces zones-là, donc ils auront
Wani lokacin dole ne makiyayan su bar wuraren da suke, idan ba su bari ba kuma za su iya gamuwa da jami'an tsaro.
Idan suka tsaya a can, sai kuma su 'yan jihadi su karɓe su, amma kuma da sharuɗan su rinka biyan diyya daga cikin dabbobinsu. Idan kuma suka tafi, sai 'yan jihadi su zarge su da cewa sun gama baki ne da sojojin gwamnati, suna ba da labarinsu. Shi yasa ya zuwa yanzu ma makiyaya da dama suka bar matsugunansu suke zaune a cikin manyan birane.
À la recherche de leur pitance.
Daga nashi ɓangare, Rugga Sumana Dorgol, wanda shi ma yanzu haka ya bar yankin da yake na Dorgol ya dawo a birnin Tillabéri, ya ce halin da makiyaya da ma kiwo ke ciki a yankin da ake fama da tashe-tashen hankula lalle hali ne ba mai kyau ba.
Là, compte tenu de cette insécurité,
A yanzu ta sabili da wannan matsala ta tashin hankali, ga da dabobi sai can ƙarshen damina suke saukowa lokacin da aka hudda amfanin gona, domin suna zuwa kiwo ne a can yankin Kokoro. Amma tun yanzu dabobi sun sauko, suna nan bakin ruwa, bakin Isa. Kuma matsalar a nan ita ce cewa a nan ɗin ma inda suke babu fili mai yawa wanda zai ishi su makiyayan ba tare da an samu matsala da masu gonaki ba.
Agriculteurs éleveurs.
Ganin cewa ita wannan ƙungiya ta kula da harkokin makiyaya da bunƙasa kiwo a ƙasar ta Nijar ta AREN ta kasance tana samun ƙararraki daga makiyaya na kame wasunsu da ake yi cikin ba su ji ba su gani ba, wanda su kuma jami'an tsaro su ma lamarin ya zame musu tilas, tunda ba san wane ne yake tare da 'yan jihadin, wane ne kuma baya tare da su. Adamu Ahmadu masanin dokokin shari'a ne kuma shugaban sashen kula da kare hakkin jama'a a wannan ƙungiya ta AREN.
A bambanta ɗan duma da kabewa. Wanda kuka isko cikin daji, ku kamo shi. In kuka san da cewa ba irin shi kuke nema, kar ku sallame shi, ku taye shi. Kuma da mutuncin shi za ku kamo shi, ku sallame shi da mutuncin shi. Wannan mun yarda da shi. Amma a ɗauko mutane ba a san wane ne a haka nan, kuma a sha lokaci. Tun kana da zuciya jura, ka yi haƙuri, sai ka fara ce Allah ya gwada min naka waje, ni ma na gwada musu. To kaga irin wannan bai yi ba.
Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Har yanzu muna a Nijar ɗin, inda bayan dawowar madugun adawar ƙasar Hama Amadou gida, magoya bayansa suka bayyana farin cikinsu, sai dai wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana fatan ganin ya sake miƙa, wato miƙa kansa a gaban hukuma saboda sanin makomarsa a shari'ance. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na da ƙarin bayani.
A watan Afrilun shekara ta 2021 ne dai Malam Hama Amadou, wanda ko baya ga laifin cinikin jarirai da kotu ta same shi da shi a baya, hukumomin jamhuriya ta bakwai suka tsare shi a gidan kurkukun garin Filinge a bisa zarginsa da neman tayar da zaune tsaye a zaɓen shugaban kasa na 2020, wanda kotu ta haramta masa tsayawa takara. Ya samu izinin tafiya ƙasar Faransa domin neman magani. Tun daga wancan lokaci ya ci gaba da kasancewa a wannan ƙasa kafin a yanzu ya dawo gida bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Kuma Malam Muhammadu Maiduka, wani na kusa da tsohon firaministan ƙasar ta Nijar, ya bayyana gamsuwarsa da dawowar gwanin nasu.
Muna yi ma Allah godiya, Son Excellence Amadu ya shigo cikin ƙasa ta, kuma muna sa ran insha Allahu ga irin experience ɗin da gare a matsayi ne wanda ya zama prime minister, ya zama president na assembly, kuma da ilimi da Allah ya bashi, shi ma zai kawo tashi gudunmuwa saboda mu ta cikin karnin da Faranshi ta samu yau sama da shekara.
A wata fira da yi da manema labarai kafin dawowar Hama Amadou gida, sabon firaministan riƙon ƙwaryar ƙasar Nijar Malam Ali Lamine Zeine ya bayyana cewa ba su da wata damuwa kan dawowar mashahurin ɗan siyasar domin ba da tasa gudunmuwa a sabuwar tafiyar gina ƙasar Nijar. To amma Malam Sumaila Muhammadu, shugaban ƙungiyar Jebu Citoyen, na ganin akwai buƙatar Hama Amadou ya miƙa kansa ga kotu domin sanin makomarsa a shari'ance.
Mu a matsayinmu na farar hula, abu guda na muka sani: ya kamata yanzu jujoji masu shari'a su diba su gani, idan yana da laihi ya kamata doka ta hukunta shi, idan kuma abin da mutane suke zargi an hambare shi ne saboda ya zama kadangaren bakin tulu ga shugabanni waɗancan da suka shuɗe, da a samu ba zai takara ba zai komi ba, kenan doka ta diba shi ma a hudda mishi hakkin shi.
Ita ma dai ƙungiyar Roda da ta bakin shugabanta Malam Lawal Sallau Tsayebo cewa ta ya kamata kotu ta bayyana matsayinta kan tsohon madugun adawar ƙasar ta Nijar domin ba shi damar sanin makomarsa.
To da ya dawo a cikin hanyar doka, in juji ya ce ya koma shi gidan kaso hal a ƙara yin shari'a, ba abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah ya ba shi sa'a.
Ƙasashe da dama ne suka amsa kiran da Libya ta yi musu na buƙatar agajin gaggawa domin taimakawa dubban al'ummar ƙasar da ibtila'in ambaliyar ruwa ta shafa, wadda ya zuwa yanzu aka tabbatar da ta kashe sama da mutane 6,000, yayin da wasu dubbai suka ɓace.
Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Akalla ƙasashe 13 ne suka aiki da tawagar masu kai agajin gaggawa ga Libya ko kuma suke shirin aikewa da tallafin don ceto dubun dubatar mutanen da ibtila'in ambaliyar ruwan ya tagayyara. Tuna dai jiragen saman Qatar guda biyu makare da kayayyakin agaji suka sauka a birnin Benghazi tun da safiyar jiya Laraba, yayin da Turkiyya ke shirin aikewa da nata jiragen saman guda uku tare da tawagar jami'an agaji 168 da kuma ƙananan jiragen ruwa guda biyu. Italiya kuwa jami'an kwana-kwana take shirin aikewa zuwa ƙasar ta Libya, yayin da tuni na Spain suka bazama zuwa sassan ƙasar. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta aiki da jiragen sama biyu ɗauke da ton 150 na kayayyakin abinci da magunguna, irin matakin da Algeria da Kuwait da kuma Jordan suka aiwatar, yayin da Masar ke shirin bin sawu. Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa shirin samar da tallafin abinci take yi ga iyalai akalla 5,000, inda ƙungiyar EU ta sanar da ware euro 500,000 a matsayin tallafi ga al'ummar ƙasar, sai kuma Faransa da ta aiki da jami'an lafiya.
Namu ne daga Libya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gwamnatoci biyu da ke gaba da juna a Libyan suna aiki tare wajen tsara aikin taimakon mutanen da mummunan ambaliyar ruwa ta faɗawa kwana 4 da ya wuce. Hukumomin biyu na ta kira ga hukumomi da ƙasashen duniya su agaza musu. Ana ta samun karuwar waɗanda suka mutu bayan sama da mutum 5,000 da aka tabbatar zuwa yanzu. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tun bayan da wannan bala'i na ambaliya da ke kama da tsunami ya afka wa ƙasar ta Libya a ɓangaren gabashi a ranar Lahadi, biyu na ƙasar ke aiki tare.
Suffice to say that both governments have reached out to the international community.
Ya ce, abin mamaki ne a ce gwamnatocin biyu na kira ga hukumomin duniya suna neman taimako. Ƙalubalen yanzu shine duniya ta amsa yadda ya kamata ga buƙatu da kiran na gwamnatocin.
To the needs and to the requests of the governments.
Yanzu dai taimakon ya fara isa a hankali a hankali birnin Derna da ma sauran wuraren da bala'in ya afkawa. Tun bayan da wannan bala'i na ambaliya da ke kama da tsunami ya afkawa ƙasar ta Libya a ɓangaren gabashi a ranar Lahadi, bayan da mahaukaciyar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama ta haddasa ɓallewar madatsun ruwa da gadoji a birnin Derna, inda lamarin ya fi ta'adi. Hukumomin biyu da ba sa ga maciji da juna a da suka kawar da wannan gaba, inda suka zamanto kamar ɗaya wajen tsara aikin agajin. Gwamnatin da ke da iko da gabashi, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, na dafa abokiyar gabar tata da ke gabashi inda bala'in ya afku. Hukumomin biyu na ta kira ga ƙasashen duniya da hukumomi da su taimaka yayin da teku ke ta angizo tarin gawarwaki waɗanda ambaliyar ta hallaka. Masu aikin agajin da suka rage suna ta faman suturta su bayan da iyalai da 'yan uwa suka gane nasu, ana kuma binne su a manyan kaburbura na bai ɗaya. Kusan a kodayaushe dai ƙaruwar alƙaluman waɗanda suka rasu ake yi da bayyana ko gano wasu ƙarin gawarwaki bayan sama da 5,300 da aka samu a birnin Derna. Tauhid Pasha na hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke zaune a Tripoli ya yi wa BBC bayani kan yadda gwamnatocin biyu na ƙasar ke aiki tare.
Suffice to say that both governments have reached out to the international community.
Ya ce, abin mamaki ne a ce gwamnatocin biyu na kira ga hukumomin duniya suna neman taimako. Ƙalubalen yanzu shine duniya ta amsa yadda ya kamata ga buƙatu da kiran na gwamnatocin.
To the needs and to the requests of the governments.
Yanzu dai taimakon ya fara isa a hankali a hankali birnin Derna da ma sauran wuraren da bala'in ya afkawa.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.